Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu ya saba kawo muku dukkan irin abubuwan da ake yi a nan Arewa 24, domin muna so ku masu kallon mu ku zama kamar da ku ake yin waɗannan shirye-shirye domin jin daɗin ku. To, kun sani a 'yan kwanakin nan muna ɗan maimaita muku shirye-shiryenmu na baya da suka wuce. To, a wannan maimaici ne muka ga ya dace mu sake ɗauko wasu shirye-shirye domin maimaita muku. To, a wannan shiri za mu maimaita muku wasu tambayoyi da muka samu daga ɗimbin mutane kuma muka samu aka ba da amsoshinsu. Akwai Hassan Adamu Badukko, akwai Muhammad Adamu Yusufari, akwai Muktar Zamani, akwai Maccido Badamasi, akwai Ibrahim Isiyaku Badamasi. Waɗannan su ne waɗanda suka aiko mana, kuma za ku ga waɗanda suka ba su amsoshi.
Saƙonmu na farko a wannan mako mun samu daga wajen Hassan Adamu Badikko, inda ya fara da cewa Arewa 24, muna taya junanmu barka da samun sabon shugaban ƙasa. Arewa 24, shawara ta a yau ita ce, ina son ku buɗe mana tashar labarai na harshen Hausa da Turanci, kamar a ce Arewa 24 News ko kuma Arewa News 24.
Assalamu alaikum, Hassan Adam Badiko. Gaskiya mun ji daɗin wannan shawara da ka bayar, kuma kamar kullum a yadda nake faɗa wa mutane da ke kallon mu a wannan tasha shine ita labarai aba ce wacce take jan kuɗi sosai kuma tana buƙatar jami'an aiki ba kaɗan ba. Mu kuma a yanzu ƙarfinmu bai kai ga wannan ba. Mun fara ne daga tallafi, wanda kuma kamar yadda ka sani a koyaushe muna neman hanyar kuɗaɗen shiga. Insha Allahu a duk lokacin da muka samu ƙarfi ko kuma ƙarfinmu ya ƙaru, za mu kawo muku labarai, saboda mu kanmu aba ce wacce muke so mu yi sabida ya samu ya nishaɗantar da ku kuma ya faɗakar da ku, wanda kuma ɗaya ne daga cikin burin kowane gidan talabijin ya samu ya yi wannan. Na faɗa an san ka, an baka an san ka.
Saƙo na gaba kuma mun samu daga bakin Muhammad Yusuf Ari, inda ya ce Assalamu alaikum Arewa 24, ni Muhammad Adamu Yusuf Ari ina mai addu'a ga wannan tasha, Allah ya ɗaukaka ta, amin summa amin. Kuma ina ba ku shawara akan idan an sa fim na ɗaya ba cika sa na biyunsa ba. Kuma me yasa duk abin da Arewa 24 za ta yi ita kawai daga Kano sai Katsina, su Yobe da Bauchi? Bisalam.
Assalamu alaikum Yusuf Adam Muhammad Ali. Gaskiya mun ji daɗin shawarar nan da ka bayar da kuma tambayan da ka yi guda biyu. Na farko gaskiya zan ce watakila baka cika zama a gindin ko kuma a ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinka ba, saboda shirye-shiryen da muke yaɗa, more especially abin da ya shafi fina-finan da muke nuna, muna nuna fim na ɗaya, na biyu, na uku da na huɗu duk a jere ne. Sai dai in fim ɗin ya taso kashi ɗaya ne kacal, shine ba za ka ga wani a bayansa ba. Amma in fim ɗin da ya shafi yana da jeri ɗaya, kashi na ɗaya ne, na biyu ne, na uku, a lokaci guda muke nuna, sai dai mu ɗan saka tallan da bai wuce sekon 30 a tsakani sannan a ci gaba da shi. In kuma ma wani waƙa ne ya taso a tsakiya, to bai wuce minti 10 waƙan nan zai wuce, za a ci gaba da nuna sauran jerin fina-finan da ke bayan wannan. Sannan kuma a tambayanka na biyu, gaskiya Arewa 24 ba an yi ta ne don kawai ta yaɗa shirye-shiryen cikin Kano kaɗai ba. An yi tashar Arewa 24 don ta yaɗa shirye-shiryen nahiyar Afirka da kuma duk wani wajen da suke magana da harshen Hausa a cikin Hausa. Hatta ma wajen da ba Hausa suke yi ba, idan dai suna da al'adar da muka ga ya cancanta duniya ta gani, insha Allah za mu je nan mu ɗauko shirye-shirye mu nuna. Na san kwanakin baya a shashinmu na matasa sun je jihar Gombe, yadda suka ɗauko shirye-shirye kamar na su hip hop, a jaruman wasanni da kuma da dai sauransu, har rahotanni na shirin Gari Ya Waye an ɗauko kuma an nuna a wannan tasha. Sai dai in baka zaune a akwatin talabijin ɗinka watakila baka ga wayannan jerin shirye-shirye ba. Haka kuma an je Jos an ɗauko shirye-shirye yadda aka zo aka nuna. Haka mun je Kaduna, mun je Katsina. So wayannan wajaje da duka ake zuwa a ɗauko wayannan jerin shirye-shirye sabida kowane waje su ji da cewa Arewa ba wai tasha ne na Kano kaɗai ba, Tasha ne na nahiyar Afirka gabaki ɗaya, kuma an yi ta don Hausawa da kuma an yi ta don Hausa da masu jin Hausa gabaki ɗaya. Insha Allahu nan ba da jimawa ba muna nan tafe, mun je Nijar mun ɗauko shirye-shirye, wasu mun riga mun nuna, akwai kuma sabbi da za a nuna muku nan gaba. Ina fatan mun ansa maka tambayarka.
Saƙo na gaba kuwa mun samo shi ne daga wajen Muktar Zamani, inda ya ce a gaskiya a kafar faɗin Najeriya babu wata tasha da na ji ina so fiye da Arewa 24. A gaskiya kuna burge ni ko don amfani da tools masu inganci kamar su cameras, graphics, pictures, sound da dai sauransu. Kash, sai dai abu ɗaya da kuka manta, ba kwa leƙa sauran jihohi ko da nan arewa ne kawai. To na gode, kuna tare da Muktar Umar Sani, Sabon Garin Zaria. Gaisuwa ga masu kawo mana shirye-shirye irin su Sharif Aminu Momo, Nomis G da dai sauransu. To Malam Muktar, mun ga saƙonka kuma mun ji daɗi. Sannan saƙonka ya isa ga Sharif Aminu Momo da Nomis G, kuma su ma suna gaishe ka. Shi kuma mace da Badamasi cewa ya salam Arewa 24, ya kamata ku dinga rubuta tsarin shirye-shiryenku a rana saboda mu masu kallon ku mu san lokacin kowane shiri, saboda satin da ya gabata ƙarfe 8 mun zauna domin mu yi kallon Daɗin Kowa, amma har lokaci ya wuce ba mu gani ba.
Assalamu alaikum Maccido Badamasi. Gaskiya mun ji daɗin wannan tambaya naka da kai ƙwarai da gaske. A kwanakin baya shirye-shiryenmu muna yaɗa shi ne akan awa 6 kacal, wanda shi ne ya saka ko kuma dalilin da ya saka kenan ba mu iya saka wa mutane a lokaci kaza ga shirye-shiryen da za mu zo ba. A watan da ya gabata, a wannan wata ne muka fara yaɗa shirye-shirye zuwa awowi 24, wanda kuma yanzu muna kan shiri insha Allahu mu so mu saka wa mutane cewa kowane shiri ga lokacin da zai zo. In ka lura da watan nan da ya shige, za ka ga shirye-shiryenmu sun ɗan sauya. Ba lokacin da kake ganin wasu shirye-shiryen kamar yadda ka faɗa yanzu suke zuwa ba, kuma wasu an ɗaga su daga ranakun da ake nuna su zuwa wasu ranakun daban. Wannan ya faru ne saboda a cimma awa 24 da muka kai na yaɗa shirye-shiryen da muke yi. A Daɗin Kowa lokacinsa ya motsa, ya ɗan motsa daga ƙarfe 8 da muke nuna shi ran Asabar zuwa ƙarfe 9 na dare. So yanzu in kana so ka kalla Daɗin Kowa, insha Allahu ƙarfe 9 na dare kowane Asabar shine zai zo. Kuma za ka ga wani sabon shiri ne zuwa wajen wanda muke kiran shi Matasa a 360, wanda a kwanakin baya muna nuna shi ranar Litinin ne, yanzu mun mai da shi ranar Asabar a wannan waje. Mun gode.
Shi kuwa Ibrahim Isyaku Ibrahim cewa ya assalamu alaikum Nomis G, ko kuma na ce no mistake, saboda ba a ƙwallon ƙafa kawai ba baka mistake, wajen music da wajen rap da hip hop san baka mistake. Tambaya ta ita ce, Nomis G, kai wasu waƙoƙi masu zafi, amma yanzu na bar ganin su a cikin top 10. Ko akwai wani shafi inda zan ɗauko su a cikin intanet? Nomis G, ni fa ba top 10 ba kaɗai, idan kana gabatar da su ina jin daɗi sosai saboda ina son ka matuƙa da gaske.
To, salamu alaikum Ibrahim Isiyaku Ibrahim, na ji tambayar ka da kake cewa shirin H Hip Hop yana burge ka da yanda nake duk yana burge ka. Barin ma ka ce in an zo zafafa 10, wato count down top 10 kenan ko? Wato waɗannan 'yan sinadaran da ake maka da motsa jiki da waye da mun a saka ku dariya shine yake burge ka. Ni kana na ji daɗin yadda kai wannan magana. Kuma magana waƙoƙi da kake cewa kana neman irin na su wanda ake saka a cikin H hip hop. Waɗansu waƙoƙin za ka iya zuwa kan intanet ne da kai typing ɗin mutum sunansa, za ka ga ka samu waƙa kawai kai tsaye. In tana kan intanet online za ka samu, in kuma bata nan za ka ga mace da kai no result to be found, ko ba haka ba ne? So a haka akwai kuma waɗansu waƙoƙin da kai kanka in ka je kai kauce ɗin ma ita kanta .com, kaikauce.com, za ka samu waƙoƙi da dama waɗanda ake playing. So dama site ne da ake taimakawa artist ɗin da suke tasowa, ko ba haka ba ne? Domin shine gudunmuwar da zaka ba wa 'yan arewa, ana kallon su, kuma audio ɗin can kuma za a iya zuwa a je a yi downloading ma akan kaikauce.com. Saboda haka Ibrahim Isiyaku Ibrahim, na ji daɗin wannan a saƙonka da ka turo min. Kuma saboda haka shirin H Hop Nomis G da zai ci gaba da nishaɗantar da ku a koda yaushe. Kuma ba wai kun ji an ce fa wai kai kauce ku ce kauce za ku ba, abin da ya haɗu shi ake cewa da shi kai kauce, saboda ya kai ga wani matsayi. Na gode.
To masu kallon mu, Da waɗannan tambayoyi da amsoshi za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda kuma yanzu za mu sake tsunduma da cikin wannan ajiya tamu, mu sake lalubo muku wasu tambayoyin da kuka sake aiko mana da kuma amsoshin da aka bayar, a inda za mu ɗauko tambayar Firdausu Usman da Abdulrazak Rabi'u Dakata da Suleiman Halliru Muhammad da kuma Yusuf Muhammad, domin ku ga yadda aka yi da kuma yadda aka ba su amsoshi. Ku biyo mu.
Firdausu Usman, inda take cewa Arewa muna godiya. Nomis G, gaskiya ina son H hip da top 10 kai kauce, amma ni ina nan daram a bakin TV dina.
Bari dai tukuna in zauna. Malama Firdausi Usman, na ji tambayar ki kuma gaskiya na ji daɗin wannan tambayar ki da kika mana cewa kina jin daɗin watan H hip hop da kuma zafafa guda 10 ko watan the countdown top 10. Yau wato da kika ce kuma wai ina cewa kauce, ku kuma ba za ku kauce ba, kuna gaban talabijin. Dama in kun ji na ce da ku kauce, wai ku samu natsuwa kenan, ku kula sosai, ba wai a irin a bar gaban talabijin ba. Saboda haka Malama Firdausi Usman, na ji daɗi, saboda haka ban ce da ke ce kauce ba. Duk sanda kika ji na ce kai kauce, wai to ke natsu kenan. To na gode, na gode. Thank you very much.
Mun samu sako na gaba daga bakin Abdulrazak Rabi'u Dakata, inda ce Arewa 24 shirye-shiryen ku suna burge mu, suna ilmantar da mu, ga saka nishaɗi. Allah ya ƙara basira.
To Malam Abdulrazak Rabi'u Dakata, muna godiya mai tarin yawa a gare ka, domin haka harkar sadarwa ta gada akwai ilmantarwa da nishaɗantarwa da sauran abubuwa makamantan haka. Ba wai kawai ma godiya da kai mana ko kuma jin daɗin shirye-shiryenmu da kake yi ba. Muna fata idan za a lura da wasu abubuwa a cikin shirye-shiryen namu don a bamu shawarwari yadda za mu gyara da za mu ƙara inganta shirye-shiryenmu don ku ƙara jin daɗin nasu, shi ma muna murna da jin wani abu makamancin haka na shawarwari da tambayoyi da kuma wato yadda za mu inganta shirye-shiryen namu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Saƙo na gaba mun samu daga bakin Suleiman Halliru Muhammad, inda ya fara da cewa Assalamu alaikum Arewa 24, barka da warhaka, da fatan duk kuna lafiya. Muna jin daɗin shirye-shiryenku daga nan garin Sokoto. Sannan lafiya kwana biyu na bar ganin Nasiru Sani da Dina Bilkisu Ma'azu a shirin nan na Gari Ya Waye, kuma ina miƙa gaisuwa ta musamman a gare su.
Alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambaya daga gurinki Firdausi Usman da kuma Suleiman Halliru Sani. Wannan tambaya taku ta nuna cewa tabbas ku ma'abota kallon wannan shiri ne Gari Ya Waye, kuma mun ji daɗi da lokaci da kuke bayarwa don ku kalli wannan shiri. Dalilin da ya sa ba ku ganin Dina Bilkis da Nasiru Sani, dalilai ne daban-daban suka taso. Shi Nasiru Sani, Ubangiji Allah ya jarabce shi da rashin lafiya, kuma jinya ce wacce da muna tunanin kamar zai yi ta ɗan ƙanƙanin lokaci, sai ɗan ɗau lokaci mai tsayi yana ta jinyar. Shi yasa za ku ga a shirin kun daina ganin Nasiru Sani, sai ita Dina na wani ɗan lokaci. Ita kuma Dina, harkar aikinmu harka ce ta tafiye-tafiye. Yanzu tafiye-tafiye ya mata yawa. Ita ce London, ita ce America, ita ce Dubai, gurare daban-daban. Na tabbatar kuma a amsar da ta baku ita ma a baya ta faɗa muku a zance makamancin haka. Shi ma Nasiru Sani na tabbatar ya gaya muku zance makamancin haka. Amma alhamdulillahi yanzu Nasiru Sani ya samu sauƙi, ya kuma dawo bakin aiki. Shi ya sa ma a cikin irin tambayoyin da kuka yi aka ba shi zarafin ya amsa muku ɗaya daga cikin irin wannan tambayoyin. Amma kamar yadda kuke gani, ga fa Dina a bayana, muna aiki tare da ita. Idan tafiya ya zo yanzun nan za ku ji an ce ɗauki passport, za ta fasa waje. So wannan shine dalilan da ya sa ita kanta Dina ba kwa ganinta. Amma ita ɗin ma idan lokaci ya yi da wannan tafiye-tafiye ya sauƙi, ba mamaki ga ta dawo ta ci gaba da gabatar da wannan shiri na Gari Ya Waye.
Wacce kuke gani yanzu za ku dinga ganin Nasiru Sani da Maryam Gwani ne. Ita Maryam Gwani tana taɓawa ne kafin lokacin da Dina ita ma Allah zai ba ta zarafi, in ta samu zama sai ta ci gaba da wannan shiri. In kuma bata zauna ba, to za ku ci gaba da haƙurin ganin Maryam Gwani a madadin Dina Bilkis Ma'azu.
Saƙonmu na gaba kuwa mun samu daga bakin Firdausi Usman, inda take cewa Arewa muna godiya, wallahi kuna ba mu daɗi, don Allah muna so a ƙara wa shirin Daɗin Kowa lokaci.
To, salamu alaikum. Malama Firdausi, mun ji tambayarki kuma mun yi farin ciki da wannan saƙo da kika aiko mana. Shirin Daɗin Kowa, kamar yadda kuka sani, shiri ne da ake nuna shi duk ranar Asabar kuma maimaita shi ranar Laraba. To, kasancewar shi duk wani shiri kuka sani na gidan talabishin akwai ƙa'ida da kuma takamaiman lokacin da aka ɗiban masa domin a gabatar da wannan shirin. To, haka shi wannan shirin na Daɗin Kowa, a ƙa'ida ana nuna shi ne tsawon minti 45. Kuma idan da zai kasance a ce ba mu da waɗansu shirye-shirye da za mu nuna, to komai zai iya faruwa. To amma kasancewar ba wai shirin Daɗin Kowa kaɗai ake nunawa a wannan tasha ba, akwai ragowar shirye-shirye da ake kawowa domin jin daɗi da kuma amfanin masu kallon ita ainihin tashar. So ina ganin wani abu ne wanda a wannan hali da ake ciki a yanzu ba za mu iya yin alkawarin yiwuwar hakan ba, kasancewar ana yin komai ne bisa tsari. Amma ba mu sani ba, nan gaba idan da buƙatar haka, watakila ta iya yiwuwa shirin daga minti 45 ya koma awa 1, insha Allahu rabbi, kuma muna fatan yiwuwar hakan. So wannan ina ganin ita ce ansar tambayar ki, Malama Firdausi. Mun gode, kuma ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta Arewa. Kasancewar shi ainihin wannan shirin na Daɗin Kowa yanzu aka fara shi, akwai shirye-shirye da dama waɗanda za su ci gaba da zuwa muku domin ilmantarwa, nishaɗantarwa da duk wani abu da kuke tunani. Mun gode, kasance da tashar Arewa 24.
Saƙonmu na gaba kuwa mun samu daga bakin Yusuf Hausa, inda ya fara da cewa kuma kwana biyu ba mu ga Nasir ba, idan ba shi da lafiya Allah ka ba shi lafiya, amin. Dina Ma'azu Balkisu, Allah ya ƙara fahimta. 'Yan Arewa 24 daga Libya nake, sunana Isuf Muhammad Gwani, bisalam.
To, salamu alaikum masu kallon mu, muna godiya da irin wannan gudunmawa da kuke mana, tambaya akan abin da ba a sani ba, shawarwari da dai kuma sauran abubuwa. Ni Nasiru Sani ina godiya ga Yusuf Muhammad wanda ya turo saƙon cewa kwana biyu baya gani na. Kwarai haka ne, baya gani na, amma wata jarrabawa ce na fuskanta, na yi rashin lafiya, na kwanta kuma na daɗe a asibiti. To amma yanzu cikin yardar Allah, Allah ya bani lafiya, na dawo zan ci gaba da aiki. Godiya nake yi a koda yaushe. Sannan addu'o'in da kuka mana, musamman Dina da kuma sauran abokanan aikinmu, muna godiya sosai. Kowa ya ji daɗin wannan addu'a da kai mana, Yusuf Muhammad. Muna godiya kuma muna fatan Allah ya ƙara mana zumunci da ku mutanen Libya, ya kuma yaye mana abin da duk zai iya zama matsala a tsakaninmu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To, da waɗannan gudunmawa za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma a yanzu gadan-gadan lokaci ya yi da za mu sada ku da dai wani shirin dai da muka taɓa nuna muku a baya, yanzu mun sake ɗauko shi dai domin ku sake gani. Tun kusan farkon shirin Kyautata Rayuwa, ku ga waɗannan mutanen da suke ɗaukan muryoyin, suwaye ma'aikatan da suke aikin ɗaukan muryar, kuma suwaye suke ɗora muryar, suwaye kuma suke yin muryar. Ku biyo mu domin ku ga abin da shirin ya ƙunsa.
A sunana Alkawas Abubakar Awal, ni ne nake bada umarni kuma nake shirya shirye-shiryen da yake faruwa a nan. Abin da muke yi a nan, muna ɗaukan muryoyi mu daidaita su da hotuna saboda a kai ma editocinmu, su kuma su haɗa muryar da hoton. Watan ana kiran nan International Dubbing Studio, wato.
Abubuwan da ake kawowa ayyuka ne ba na nan ƙasan ba, yawanci na ƙasashen waje ne, yarurruka daban-daban. Mu kuma idan masu fassara sun fassara mana, za su kawo mana script ɗin da kuma bidiyon, sai mu zo mu ɗau muryoyin kamar yadda kuka saba gani a talabijin. Abin da muke a nan, muna yin documentaries. A yanzu haka an kawo mana documentary da ya shafi Istanbul, Turkey kenan, da ke ƙasar Turkey. Ga shi nan kuna gani a talabijin ɗinmu. Ƙasa ce mai tarihi sosai, ta kuma jima ƙwarai da gaske. Duk na san kun san da wannan. Saboda haka tarihin wannan ƙasan za a bayar, za a ringa ganin hotunan, ga mai bayani yana bayani. Yawanci dai da Turanci ne, to amma mu za mu fassara da Hausa saboda ku masu kallon mu ku fahimci me ake faɗa kuma ku gane asalin abin da saƙon da abin yake so ya gaya muku. Ba mu muke fassara ba, akwai masu fassara suna nan, marubuta ne su. Aikinsu ne su saurara ko kuma su kalla da yaren da aka abin nan su fassara mana shi. In suka kawo mana mun, eh to kamar yadda ka faɗa, idan muka zo muka ga Hausar ta fi yaren yawa, muna da ƙoƙarin daidaita abin. Muna ƙara duba wato sentence ɗin da aka rubuta, sai mu ƙara expanding sentence ɗin mu da kanmu a nan wajen. Ba ma canja komi, ba abin da muke canja, kawai muna ɗan ƙara expanding sentence ɗin ne saboda ya zama daidai da bakin mai magana a TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Farko suna Tijjani Isa Kazaure, kuma ni ne mai ɗaukan murya a wannan studio ta biyu wadda ita ake kiranta da Mark B Studio. Da gidan zaga studio akalla wajen kashi uku ce. Akwai dubbing studio, akwai recording studio, sannan akwai kuma Mark B Studio. To guda uku ce. Wataƙila abin da kuka yi a baya, wataƙila kun yi ci karo da wasu sauran studio da suke ƙasa. To a taƙaice dai abin da muke yi a nan shine kamar ɗaukan murya wajen fassara wato daga wani yare zuwa Hausa. Kamar wannan wata ƙasa ce, ko kuma in ce ƙasashe ne ake nuna wanda suke ƙasashe masu na duniya wanda suke da kyawu a duniya. Ake nuna irin yanayinsu da kuma al'adunsu da kuma yadda suke tafiyar da harkokinsu a ƙasar. To wannan ɗaya daga cikin documentary ɗin da muke fassarawa a halin yanzu. Script ɗin dai mun dai fara shi ne da safe, tunda wani lokaci dama idan aka zo ƙarfe 8 na safe za a fara za a kawo script, daga nan za a kawo a casting, a ga muryoyin da ya kamata a dace, su waye a ciki, mata ne a ciki suke magana ko maza ne, in kuma maza da mata ne to mata nawa ne, maza nawa, sai a sannan za a kasa a kici wannan shi zai muryar wance, wance zai ke muryar wance, sai a ɗora. Aƙalla da wani lokaci idan aka fara akan yi script ɗaya ko biyu ko uku, ya danganta da yanayin script ɗin. Dan akwai wanda zaka script ɗin yana da yawa, akwai kuma wanda zaka script ɗin ba shi da yawa, amma kuma sai ko kuma kalmomin da ake amfani da su a ciki suna da tsauri. To za ga wani lokaci shi yakan sa wani lokaci za ga ba a daɗe sosai ba wajen ɗaukan murya, nan da nan an gama shi. To alhamdulillah, duk da dai ka san dama akwai a Hausance akwai wanda ake, akwai wata kalma da ake dan da dai na manta kalmar, wanda za ga akwai a yare idan ka faɗi yare a yarenka, misali a yaren Hausa za ga bai fi kalma huɗu ba. A wani yaren kuma idan za a faɗi san kalmar da kake nufi za ga yare ya kusa zai kai kamar ƙalla kalma 10. To wani lokaci mukan yi amfani da yanayin yadda mutum yake magana. Magana shi ta za ta tsayi idan ta kai mu faɗi a yaren, a shi fassara a cikin Hausa, idan ta kai tsayin yadda za mu yi maganar to za mu faɗe ta a yanda aka rubuta ta. Idan kuma dole sai an gajarce maganar to za a ɗan gajarce magana, amma kuma ba tare da an canza ma'anar abin da ake so a faɗa ba.
To masu kallon mu, a gaskiya gaba ɗayan mu a nan, da mai shi ɗaukar muryar da kuma masu saka muryoyin, gaba ɗayan mu muna godiya sosai sosai da kuka kasance da gidan tibin Arewa 24, kuma mun san cewan kuna ƙaruwa sosai, kuma muna jin daɗin yin abubuwan da muke muku. A ci gaba da kallon mu, kuma abubuwa da dama suna tahowa da dama. Mun yi abubuwa da yawa a nan wajen, musamman ma mu namu na nan international. Muna alfahari sosai kuma mun tabbata cewa za a kawo muku abubuwan da za ku ji daɗi sosai nan gaba. Saboda haka a wannan wata na Ramadan a ci gaba da a kasance mutane na gari, kuma kada a manta a dinga addu'a. Mu ma a yi mana addu'a, a sa mu a cikin addu'a saboda Allah ya ɗaukaka wannan gidan namu, domin abubuwan da muke kawowa ya shafi addininmu kuma da abubuwan da ya shafi zamantakewa na yau da gobe.
To alhamdulillah, watan azumi watan falala ne, kowa ya riga ya sani, kuma watan Ramadan wata ne wanda yake ana so kowa ya dage wajen aikin ibada da kuma takaita ayyukan laifuffuka. In ma mutum yana yin su to ya takaita su, in ma zai iya dainawa an fi so ya daina su gaba ɗaya.
Kuma ni shawarar da zan iya bawa 'yan uwana musulmi shine a wannan wata na azumin Ramadan, bayan dagewa da za mu yi kuma mu ci gaba da aikin alheri, kuma kan mu ce za mu zauna mu yi amfani da wannan watan kan mu zauna mu ta abubuwa na wasanni ko ta chatting ko wani abu da sauransu. A'a, ka duk koda wani aiki kake, ya zamanto kana aikin bakinka kuma yana karanta lazummuka ko wani abu da sauransu. Wannan shine. Sannan kuma masu kallon mu, ina mana fatan Ubangiji Allah ya sa a sha ruwa lafiya, kuma Ubangiji Allah ya sa mu wuce wannan watan lafiya, kuma Ubangiji Allah ya datar da mu a cikin albarka ko kuma cikin wani wato gwaggwaɓar rabo a cikin wannan wata mai albarka. Na gode.
To masu kallon mu, laifin daɗi ƙarewa. Yadda ta kasance kenan a wannan shiri da muka dawo muku da shi, muka nuna muku waɗannan masu ɗora murya da kuma su masu yin murya inda kuka gansu. Muna fata wannan shiri ya ilmantar, ya nishaɗantar, ya kuma ƙayatar. A madadin su waɗannan masu ɗora murya, ni Muktar Haruna Aminu da na gabatar nake cewa mu haɗa shiri na gaba.